Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani ƙayataccen labarin mai suna Soyayya da Sha'awa. Ku daga jin sunan labarin kun san za a buga harka, za a yi sha'ani, kashe arna kuwa ba a magana. Ku dai ku biyo ni a cikin wannan ƙayataccen labarin namu. Soyayya da Sha'awa, kashi na ɗaya. Fahad, in dai kwanciya da ni a halin yanzu shine zai baka tabbaci kan nagartacciyar soyayyar da nake maka, Fahad, na shirya baka budurci na yanzu kamar yadda ka buƙata, cewar wata kyakkyawar budurwa tana share hawayenta. Look Fanan, ba fa dole zan miki ba. Na ga sai kuka kike, abu ne za mu yi, kina so, ina so, mu ji daɗi da juna don ƙaruwar soyayyarmu. To amma shi wannan kukan da kike ba na so, cewar Fahad yana ɗan tsare gida. Ka yi haƙuri Fahad, kar ranka ya ɓaci don Allah, ta faɗi tana ƙoƙarin durƙusawa ta bashi haƙuri. Kamo ta yi a karo na farko ya rungume ta yana faɗin, "Kai haba baby, ai ba sai kin ban haƙuri ba," ya faɗa yana shafo mazaunanta. Kwantar da kanta ta yi a ƙirjin shi tana murmushi. Ɗago kanta ya yi, ya manna bakin su guri ɗaya, ya shiga aika mata da zazzafan kiss. Cikin ƙanƙanin lokaci ya fara shafo na shanunta, yana wani murza su, ya kai bakinsa yana tsotsa. Wata irin tsotsa yake wa na shanunta cikin salon shi, sannan suka faɗa kan gado. Sannan a hankali ya raba ta da duk kayan da yake jikinta, sannan shi ma ya cire nasa. Bakinsa ya saka a kan cibiyarta yana zagayawa da harshensa. Ya ci gaba da shafa sumar kanta. Yana yi yana hannayensa duka suna kan na shanunta, yana shafawa, yana matsawa, yana lailaya mata kan. A hankali a hankali ya gangara da bakinsa a zuwa ƙasanta. Ya saka harshensa yana karkaɗawa a clit ɗinta. Sha yake tana masa wani irin ihun daɗi. Daga nan ya afka mata. Duk da irin wahalar da take sha a matsayinta na wacce ta fara sanin ɗa namiji a lokacin, Fanan tsabar son da take wa Fahad da gudun ɓacin ransa ta kasa nunawa, ko da a fuska ne, gudun kar ya ji haushinta. Haka ta dinga daurewa, yana shiga yana fita, yana saka mata antainarsa har ya gama biyan buƙatarsa. Yana gamawa ya ɓallo wasu ƙwayoyi ya bata, ya miƙa mata ruwa ta sha. Sannan ya kwashe ta suka shiga wanka. Bayan sun gama ne suka fito ta shirya, ta sa kayanta, sannan ta dube shi da fuskar da ke nuna ba ta jin daɗi, kawai dauriya take. Ta ce, "Fahad, zan wuce kar malam ya dawo ya ga bana nan." Miƙewa ya yi, ya ɗauko kuɗi 50,000 ya miƙa mata yana murmushi ya ce, "To, ga wannan ki hau napep. A gajiye nake, yanzu ba zan samu damar kai ki ba," ya faɗi ba tare da jin komai ba. Kallonsa ta yi, idonta na kawo ƙwalla ta ce, "Saboda ka ci ni, shine za ka biya ni, Fahad? Hakan na nufin karuwa fa kenan, wanda ni kuma soyayya ta na yi wa hidima." Rungume ta yayi yana murmushi ya ce, "Come on baby, kar ki damu, ki amsa za su miki amfani nan gaba. Ba na so kina sa damuwa a ranki. Zan shigo anjima," ya faɗa yana ɗan dukan bayanta. Amsa ta yi ta sa a jaka, sannan ta nufi ƙofar da za ta fita. Ta yi mamakin ganin ƙofar a buɗe, wanda ta san a rufe take, amma yanzu ta ganta a buɗe. Bata kawo komai ba, ta gyara tsayuwar face mask ɗinta a fuskarta, ta fice daga hotel ɗin kanta a ƙasa tana gyara tafiyarta gudun kar a gane me ta yi. Tana fita Aje ya fito daga maɓoyarsa cikin labulen ɗakin yana faɗin, "Kai mutumina, da fa za ka shiga harkar BF, ba ƙaramin kasuwa za ka yi ba, kai ka ga yadda kake cika mata mara kuwa?" Ya faɗi yana nuna masa wayar da ya ɗauke su, wacce Fahad ya sa shi ya amsa ya masa recording ɗin komai. Wayyo, yadda Fahad ya so haka aka masa, komai ya yi clear, fuska da jiki da muryar Fanan ba abin da bai fito tar ba. Dariya suke suna kallon ɗaukar, daga ƙarshe editing suka yi suka cire fuskar Fahad gaba ɗaya suka sa ta wani da suka ƙirƙira. Bayan Fanan ta je gida, da sauri ta shige ɗakinta don ba ta son haɗuwa da Malam, don ta ga alamun dawowarsa kenan. "Yanzu Fahad, me za ka yi da wannan bidiyo da ka haɗa?" cewar Aje bayan sun baro hotel ɗin akan hanyar ta zuwa gida. AJ, Fanan ta mun abubuwa da dama a rayuwa wanda in har ban aure ta ba sai duniya ta tsine mu. To ƙoƙarin gujewa wannan tsinuwar ta mutane ce ta sa ni yin wannan bidiyo don in nuna wa mahaifinta In ce shine dalilin da yasa ba zan aure ta ba, kaga babu mai tsine min, ya faɗi yana dariya. Na fahimce ka Fahad, to amma ita ɗin me yasa ba za ka aure ta ba? Soyayya ce fa tun ta ƙuruciya. Ka san ba kalata ba, to yanzu kuma na shiga birnin Abuja, na haɗu da Khairat, tana so na ina son ta, kyakkyawa ta sosai ba irin Fanan ba, to mun yi alƙawarin aure da ita gaskiya. Ita zan aura, shine yasa na rasa hanyar rabuwa da Fanan sai in ɓata mata suna na yi. Shege nawa, kanka na ja, AJ ya faɗi yana dariya. Malam bai san bata gidan ba, ita ko Inna dama bata shiga sabgarta tunda ta nuna musu matsayinsu akan saurayinta Fahad. Har gari ya waye Fanan tana ɗakinta bata fito ba sakamakon ciwon da HQ ɗinta yake mata da jikinta. Malam bai buƙaci ganinta ba, ya fita inda yake koyar da ɗalibansa kasancewar shi babban limamin garin nasu, hakan yasa ake zuwa gunsa ɗaukar darasi. Fahad bayan ya kai AJ gidansu, kai tsaye gurin mahaifinsa ya wuce ya shiga cikin mutunci kamar yadda ya saba. Bayan sun gaisa sai ya dukar da kai ya ce, Baba, akan batun aurena da Fanan ne dama, ya faɗi a ɗan dakushe. Da sauri mahaifin nasa ya gyara zamansa ya ce cikin fara'a, to masha Allah Fahad, ai gwanda a zo a yi auren nan kowa ya huta. To masha Allah Fahad, ai gwanda a zo a yi auren nan kowa ya huta. Shekara 8 ana soyayya, ai ya kamata dama a ce tunda yanzu komai ya zama daidai, kuma ku yi aure. Gaskiya na ji daɗi, kaga wasu masu sawa soyayyar ido na son ganin ya za ta ƙare. Kaga ai sai su ji kunya a gidan aure za ta ƙare, cewar mahaifinsa cikin bayyanannen farin ciki. Baba, ni ma na so hakan ta faru, sai dai yanzu baba ba zan iya auren Fanan ɗin ba har abada sabida. Gigitaccen marin da mahaifinsa ya kwaɗa masa ya sa sa kasa ƙarasa abin da yake son faɗi, ya riƙe kumatun. Ka yi kaɗan Fahad, na ce ma ka yi kaɗan ka maida ni tsohon banza a garin nan. Dama jama'a sun ce ba za ka aure ta ba, watakan haka kake so ka tabbatar musu ta tabbatar musu a gidana? Ba zai yiwu ba, wallahi yadda ka gurgunta wa yarinyar nan karatunta da komai nata, ciki har da mu'amalarta da iyaye da 'yan uwanta da ƙawayenta, sai ka aure ta, cewar mahaifin nasa cikin fushi. Baba, ta ya zan iya auren kalar wannan macen da ta zamo uwar 'ya'yana? Ya faɗi lokacin da ya kunna bidiyo ɗin Fanan ya miƙa wa malam ya ganta durƙushe ba kaya a jikinta, sai namiji tsaye yana bubbuga mata antenna ɗinsa a baki, sperm na fitowa tana lashewa. Zuwa can kuma ta kwanta ya luma mata ita a haka. Kubucewar wayar ta yi a hannun mahaifin nasa yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kawai sai ya fashe da kuka. Shi ma munafikin kawai sai ya sa kukan shi ma. Sun jima a haka kafin mahaifin nasa ya dube sa ya ce, Fahad, ina ka samo wannan abun? Wanda suka yi abin ne tare ya kira ni yana min barazanar in rabo masa da karuwarsa, in ba haka ba ko na aure ta sai sun jo ni. Da na ƙaryata shi ne ya turo min wannan bidiyon, ya faɗi hawaye na biyo idonsa. Shiru mahaifinsa ya yi, ya ma rasa me zai ce don abin ya gagare shi. Zuwa can dai ya nisa ya ce, gaskiya Fahad, ba zan so ka auri mace irin ta ba, don haka na yarje maka ka rabu da ita, Allah zai baka wacce ta fita. Gobe za ni gun mahaifinta in masa bayani. Godiya Fahad ya yi, ya fice daga ɗakin mahaifinsa ransa fes, don ya san ya gama da wannan babi. Ko da mahaifin Fahad ya je ga mahaifin Fanan, tausayin shi ya ji, ba kaɗan ba, mutum kamili mai tsoron Allah, amma 'yar shi ta iskanci. Gefe ya ja shi sannan ya fara cewa, Malam, ka yi haƙuri da kalmar da za ka ji a bakina. Wallahi na daɗe ina tunanin ta ya zan iya furta ta, amma ya zama dole, cewar mahaifin Fahad hawaye na bin idonsa, wanda hakan ne ya firgita malam ya ce, kaga mu fa malamai ne, ka faɗa min abin da yake faruwa ko mutuwa aka yi ne. Fahad ba zai auri 'yarka Fanan ba saboda wasu dalilai da zan sa shi ya turo ma ta wayarka, cewar mahaifin Fahad ɗin a kunyace. Murmushi malam ya yi na ƙarfin hali ya ce, Allah ya sa hakan ya zame musu alkhairi, mun gode. Yana kaiwa nan ya masa sallama ya koma cikin ɗalibansa. Mahaifin Fahad jiki ba ƙwari ya bar gurin. Ya kira Fahad ya faɗa masa yadda suka yi, inda ya sa shi ya tura masa ta waya don ya fahimci malam zargin yaudara ce ta sa aka ce an fasa.
Take Fahad ko da kuzarinsa ya tura wa Malam bidiyo ta WhatsApp. Malam bai duba wayarsa ba sai da yamma ya koma gida. Shimfiɗa Inna ta yi masa ya zauna, Fanan na zaune a gefe tana tankaɗe, wanda ta samu Inna ta ɓata ta yi mata da ƙyar don ba ta so tana mata aikinta. Bayan sun gaishe shi ne ya ce, "Iyayen Fahad sun same ni a makaranta ɗazu." Murmushi ne ya kubce wa Fanan don ta san batun aurensu ne. Ina ko Inna bata ce komai ba, ya ci gaba da cewa, "Sun shaida min ɗazu ba zai." Ƙarar shigowar saƙo ne a wayar shi ya katse sa, ya fito da wayar ya duba a WhatsApp ne kuma daga Fahad. Buɗewa ya yi tare da tunanin komai ba. Amma ganin abu mai muni ya sa shi faɗin "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ita ce kalmar da Malam ke furtawa lokacin da wayar ta faɗi a hannunsa. A gigice Fahad ta yo kan wayar don ta jiyo sautin muryar Fahad yana faɗin, "Wannan ne dalilin da yasa ba zan iya auren Fanan ba baba, sabida fasika ce." Ganin bidiyo ɗinta sanda yake masharsharar shi da ita jiya abu ne da ƙwaƙwalwarta ba za su iya ɗauka ba. Ihu ta saki a gurin tana faɗin, "Baba, wallahi ƙarya ne, shine na shiga uku na lalace, ba Fahad ba ne ya turo ba." Malam bai ma san tana yi ba sakamakon riƙe ƙirjin shi da yake masa zafi yayi yana shaƙuwa. Inna in banda kuka babu abin da take tana jijjiga Malam. Yayan Fanan Kabir ne ya shigo gidan don ya fara jiyo jita-jita a gari wai ƙanwarsa ta yi bluffing kamar yadda Fahad ya biya wasu matasa ya sa su dinga baza labarin. Ko da ya zo ya ga halin da mahaifinsa yake ciki ya ba shi tabbacin abin da ya jiyo. Kallo ɗaya ya yi wa wayar Malam ya ɗauke idonsa don bidiyo ɗin ne ke ta faman kunna kansa. Ita Fanan na gefe tana faman rantse-rantse ba wanda ya bi ta kanta. Kabir ya ɗauki Malam suka wuce da shi asibiti da gaggawa don idanunsa sun fara kafewa. Fanan suna fita ita ma ta fita da mahaukacin gudu zuwa gidan nasu Fahad, don so take ta tabbatar da komai daga bakinsa. Ko da ta isa, samun shi ta yi zaune yana waya da budurwarsa. Aiko a fusace ta fusga wayar ta buga ta da bango. Aiko a fusace miƙe wanke ta da mari. Wayyo Fanan, bakinta na kakkarwa ta ce, "Fahad, da gaske ni kawai haka?" "An miki Fanan, sai me?" Ya bata amsa a fusace. "Dan kai tallan tsiraici na ne dama ka buƙaci budurci na?" Ta faɗa hakan tana daƙirewa. "Kuma na yi, sai ki bi wani sarkin banza, jaka da ƙiƙiya wacce bata san darajar iyayenta ba. In banda kina hauka mummuna da ke kike sa ran auren namiji kamata za ko ki mutu baki yi aure ba. Yanzu ba sai an jima ba ki fice min daga ɗaki ko na miki mugun duka," ya faɗa yana angiza ta waje. Fanan da ƙyar ta ce, "Allah na ba zai barka ba Fahad." Ingiza ta yi ta faɗi, ta miƙe, ta juya ta fita. Tafiya take tana layi kamar 'yar giya. Hakan ne yasa bata isa gidansu da wuri ba. Gashi duk inda ta wuce jifanta ake yi ana ga 'yar bluffing. Zuwanta ƙofar gidansu ke da wuya ta ga taron jama'a da yawa. Mamakinta bai ƙaru ba sai ta hango ana fito da makara daga cikin gidansu ɗauke da gawar Malam wanda ya cika a hanyarsa ta zuwa asibiti. Wayyo rayuwa, kaico da wannan soyayya da ta yi sanadin rayuwar mahaifinta. Tsananin firgici da tashin hankali da take ciki ne ta hautsina ƙwaƙwalwarta, kawai sai ta fara dariya. Ɗan kwalin kanta ta tuge gami da yarda mayafin. Ta fara fusgar gashin kanta tana 'yan soshe-soshe gami da ƙyalƙyala dariya. Da wani mahaukacin gudu ta zura cikin gari tana tsalle-tsalle kai ba ɗan kwali. Ƙafafunta ba takalmi, zanin jikinta kuma ta kwance ta riƙe a hannu. Daga ita sai riga sai skin tight tirikwata. Lokaci ƙanƙani Fanan ta haukace, hauka kuma tuburan. Wai me Fanan ta yi wa Fahad ne da ya guji tofin alatsi nan mutane ya gwammace ɓata mata suna ta wannan mummunar hanyar? Ya rayuwarta za ta kasance a halin haukan da take ciki? Da gaske ne mace mummuna ba ta auren namiji mai kyau kamar yadda Fahad ya faɗi? Duka wannan tarin amsoshin naku suna a cikin wannan daddaɗan labari namu. Ku ci gaba da biyo ni domin jin yadda za ta kasance da Fanan da kuma Fahad. Tabbas ya cutar da rayuwarta. Ban taɓa ganin mugun mutum irin wannan ba. Ya Allah, kai mana tsari da mummunan mutane irin wannan. Don ban ma san me zan kira shi da shi ba.